بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a Najeriya, inda duk rana irin ta yau muna tattaruwa don tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci ta hanyar karanta littafin Muwadda, littafin babban malamin hadisin nan kuma malamin fiƙihu, Imamu Malik ibn Anasin, Imamu Darul Hijira, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai wanda duniyar musulunci ta gani a cikin atba'ut tabi'ina. To idan ba manta ba, muna cikin Kitabus Sala har yanzu. Makon da ya gabata mun je ƙarshen babi na 15, wanda ya mana magana akan abin da mutum zai yi idan ya yi sallama bayan ya yi raka'a biyu, sai ya manta, maimakon ya tashi sai ya sallama. To babin ya mana bayanin yadda zai yi ya gyara sallar shi. Sannan a ƙarshen wannan babin an kawo mana maganar Imam Malik, wanda a ciki Imam Malik ya fitar da wata ƙa'ida, wadda wannan ƙa'ida ita ce ƙa'ida tsayayya a mazhabin Malikiya wajen tantance irin sujjadar da mai sallah zai yi idan ya yi mantuwa. Imam Malik ya ce duk inda mai sallah ya yi mantuwa ta rage a cikin sallar shi, to idan zai yi sujjada zai yi ƙabla salam. Amma duk mantuwa ta ƙari da ya yi, to idan zai yi sujjada zai yi sujjada ba'da salami. Sannan muka ƙara da yin bayanin cewa abin da ake masujjada ɗin nan a cikin sallah, banda farilla banda mustahabi, sai sunnonin sallah. Sunnonin ma sai sun kai biyu abin da ya saba, amma sunna ɗaya ba a yi mata sujjada. To wannan shine inda muka tsaya a karatu. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 16. Shi kuma a cikin wannan babu Imam Malik zai zo mana da hukuncin wanda shakku ya same shi. Malam, barka da lafiya lau. Wanda shakku ya same shi yana cikin sallah, ta yadda bai san ko raka'a nawa yayi ba. Shi dai ya san sallah azhar yake yi misali, kuma raka'a da yake a kanta yana jin kamar raka'a ta uku ce, kamar kuma raka'a ta huɗu ce, ya manta. To idan irin wannan shakkun ya samu mutum a cikin sallarsa, menene zai aikata? Shine babi na gaba, babi na 16 a cikin Kitabus Sala. Za mu tashi a hadisi na 212. Kala Maliku: babu itmamil musalli ma zakara idza shakka fi salatihi. Wannan babi zai karantar da mu cewa mai sallah zai cika sallarsa gwargwadon abin da ya tuna na rakawoyi wanda ya yi idan shakku ya zo mai a cikin sallah. Ma'ana yana sallah sai ya manta raka'a huɗu ce ya yi ko uku.
To sai ya dawo akan uku, domin ita ce wadda baya shakku a kanta, kuma ita ce abin da zai iya tunawa ya sallata. Mun fahimta? Qala haddathani Yahya an Malikin an Zaid ibn Aslam an Ata'i ibn Yasarin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, athalathan am arba'an, falyusalli raka'atan wal yasjud sajadataini wa huwa jalisun qabla taslima. Fa in kanat ar-raka'atu allati salla khamisatan shafaha bihataini as-sajadataini, wa in kanat rabi'atan fasajadatani targimun lish-shaytani. Wannan hadisin an karɓo shi daga Ata'u ibn Yasari. Imamu Malik ya karɓo daga Zaid ibn Aslam, shi kuma Zaidu ibn Aslam ya ce ya karɓo a wajen malaminsa Ata'u ibn Yasarin. Ata'u ibn Yasarin tabi'i ne, da aka bai riski zamanin manzan Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san zamanin manzan Allah ba, amma ya riski sahabbai. Da haka a ƙa'idar malaman hadisi ba zai iya ɗauko mana hadisi daga manzan Allah ba, saboda bai je zamanin ba. Sai dai zai iya ɗauko mana daga sahabi wanda shi da shi aka yi zamanin manzan Allah. To idan tabi'i ya tsallake sahabi ya ruwaito daga sahabi, afon ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan hadisin shine malaman hadisi suke ce ma mursal, hadisi mursal, mursalin hadisi, wanda a wajen da yawa daga cikin malaman hadisi suna kallon hadisi ne mai rauni. Amma wannan hadisin da za mu karanta a cikin ruwayar Muwadda yake mursal, amma Imamu Muslim ya dangane shi har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dangane shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamun Nasa'i da Ibn Majah. Da haka wannan hadisin hadisi ne sahihi, amma ba da isnadin cikin Muwadda ba. Isnadin cikin Muwadda mursali ne. To Adawu ibn Yasarin yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakku a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai san ko raka'a nawa yayi ba, a salasan am arba'an, shin raka'a uku yayi ko ta huɗu ce? Raka'a uku yayi ko ta huɗu ce? Kun ga wannan shakkun da yayi, yayi shakku ne akan waɗansu adadin raka'o'i guda biyu, tsakanin uku da huɗu ya san yayi guda, ya san yayi huɗu ko kuma yayi uku, amma a shakkunsa baya shakkun yayi raka'a biyu ne ko ɗaya, a tsakanin uku da huɗu yake shakku. Mun fahimta? To idan irin wannan shakkun ya kama mutum a cikin sallah, ba kuma lalle sai tsakanin uku da huɗu ba, a iya samu tsakanin biyu da ɗaya shakku ya zo masa, raka'a biyu ko ɗaya ce, ko raka'a uku ce ko ta biyu. To duk wanda shakku irin wannan ya zo mashi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce falyusalli raka'atan, sai ya zo da cikon raka'a ɗaya. Mun fahimta? Idan aka ce ya zo da cikon raka'a ɗaya kenan, kan raka'a nawa ya koma? Ya dawo kan raka'a uku, ya bar wancan huɗu kenan. Kenan idan mutum ya sami irin wannan shakkun sai ya dawo kan raka'a mafi kankanta a lamba, wanda ita ce raka'a biyu. Idan tsakanin biyu da ɗaya ne sai ya dawo kan raka'a ɗaya. Idan tsakanin biyu da uku ne sai ya dawo kan raka'a biyu.
Kun ga nan akwai tabbacin yayi ta uku, ta hudun ce ake shakku. Ta hudun ce ake shakku. Domin idan ya ce huɗu yayi ko uku, to tana iya yiwuwa hudun ce yayi. Kaga idan hudun ce yayi ta uku, tana iya kuma ta ukun ce yayi. In ma ta ukun ce yayi ta ukun. Da aka ala ayyata halin zaka ga ya dai yi wannan raka'a ta uku din. Yanzu ta hudun ce ake shakku shin yayi ko bai yi ba. Da haka tunda yana da yaƙinin yayi uku, to sai ya dawo kan uku din. Mun fahimta? Idan ya kawo raka'a biyu, ya kawo raka'an nan, wal yasjud sajadataini, sai ya sujada guda biyu, wa huwa jalisun, daga zaune ba sai ya miƙe ba, qabla taslimi, kafin ya sallama. Kaga qabliya zai yi kenan. Fa in kanat raka'atu allati salla khamisatan, manzala ce idan ya zamanto raka'an nan da ya kawo yanzu ita ce raka'a shi ta biyar a wannan sallar, kenan raka'a nawa yayi? Raka'a huɗu yayi, sai ya koma akan uku. To idan ya zamanto cewa raka'an nan da yayi raka'a ta huɗu ce, shine wa in kanat rabi'atan, idan raka'an nan da yayi, fa in kanat raka'atu allati salla khamisatan, idan raka'an nan da yayi ya kasance ita ce raka'a shi ta biyar, ta ya za ta zama ta biyar? Ashe huɗu ne yayi, da shakku ya kama sai ya koma kan uku. To kun ya karo guda a wurinsa raka'a huɗu yake jin yayi, amma a fili raka'a biyar ce. To idan haka ne, manzala ce shafa'a ha bi hataini sajadataini, ya mai da sallarsa ta zama shafa'i, mana ta zama kowace raka'a tana da 'yar uwarta da wannan sujjada guda biyu din. Wannan sujjada guda biyu da yayi a wajen Allah za a ɗauke ta a matsayin raka'a guda. Idan aka ɗauke ta raka'a guda aka haɗa, kaga ya samu raka'a nawa? Ya samu raka'a shidda. To sai a ɗauki raka'a hudun a matsayin sallar shi, wannan biyun kuma sai a bashi ladan nafila ko wani abu kamar haka nan. Mun fahimta? Amma idan bai ƙara ta ba, to kaga raka'a nawa yake nan? Yana nan yayi raka'a biyar. Sannan kuma bayan an mayar da ita ta zama nafila raka'a ɗaya, har an haɗa ta da waccan ta ƙarshe ta zama nafila a wurinsa, wannan aikin kuma ya gyara mai sallar, yanzu sallar bata lalace ba duk da raka'a biyar yayi. Mun fahimta? Wayan kanat rabi'atan, idan kau raka'an nan da ya ƙara ita ce ta cikon hudun, yana ya koma kan raka'a uku, to kuma aka yi sa'a dama raka'a ukun yayi, sai ya ƙaro raka'a guda, kun ga ta koma nawa? Ta koma raka'a huɗu. Kenan yayi daidai, bai ƙara ba bai kuma yi ragi ba. To idan haka ne kuma fasajadatani, wannan sujjada guda biyu da yi za ta zama targimun lishaitan, za ta zama turmuza hancin shaidan a ƙasa, mana za ta zama wulaƙanta shaidan. Shaidan sai ya ji kunya, ya ji haushi, bai samu biyan buƙata ba, domin shi mai buƙatar shi ya rikita ma wannan mai sallar sallar shi har ya kasa gane me zai yi, ƙarshe ƙila ya watsar da ita. To kawai sai ya yi haka sai ya gyara sallar shi, kuma Allah zai karɓi sallar shi. To wannan sai ya zama wulaƙantawa ga ainihin shaidan, domin mutumin nan mai sallah bai bar sallar shi ta lalace ba, ya gyara abinsa. Waɗansu malamai suka ce a zai zama targimar lishaidan saboda ya yi sujjada, kamar yadda shi shaidan ɗin Allah ta'ala ya ce annabi Adam sujjada ya kasa yi, wannan sai ya zama sanadiyar halakar shi. Amma shi wannan mutum musulmi da manzan Allah ya ce ya ƙara sujjada guda biyu ya ƙara, kaga shi bai da matsala kenan. To wannan sai ya zama wulaƙantawa ga ainihin shaidan. Da haka wanda shakku ya sama a cikin sallah, shakku wanda yana kirdadan shin raka'a kaza yayi ko kaza, to duk lokacin da mutum ya irin wannan shakkun zai dawo akan lamba mafi kankanta.
Sai ya ƙara sallar shi a haka, in ya ƙare sai ya sujada qabliya. Mun fahimci wannan? Wannan shine mas'alar shakku a cikin sallah. Qala wa haddathani an Malikin an Umar ibn Muhammad ibn Zaid an Salim ibn Abdullah anna Abdullah Ibn Umar kana yaqulu: idza shakka ahadukum fi salatihi falyatawakha alladhi yazunnu annahu nasiya min salatihi falyusallihi thumma liyasjud sajadataini as-sahwi wa huwa jalisun. Wannan an samo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Kana ya kulu, ya kasance yana cewa shi Abdullahi dan Umar, idan shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakku a sallarsa, falyatawakka alladhi yazunnu annahu nasiya, to yayi kirdadan abin da yake zaton ya manta, min salatihi, a cikin sallarsa, falyusallihi, sai ya ciko abin da ke cikon sallan nan based on kirdadan da ya yi. Thumma liyasjud sajadataini, idan ya kare sai ya sujada guda biyu ta sahau, wa huwa jalisun, daga zaune, ba sai ya miƙe ba. Kaga nan shi ma Abdullahi dan Umar yana ba da fatawa ne cewa idan mutum ya yi shakku a cikin sallarsa, to ya koma kan abin da yake zato, ya yi kirdadan abin da yake ganin ya salla. Kun ga wannan matsalar ta ɗan sha man da waccan matsalar ta baya. Ita ta baya yana tunanin biyu ko uku, ita kuma wannan bai san ko nawa yayi ba, bai da wani ma'auni wanda yake tunanin kaza yayi ko kaza, bai san ko raka'a nawa yayi ba. To shi irin wannan shi kuma sai ya kirdado a zuciyarsa, ya ce kai, daga fara sallan nan zuwa yanzu a ya kamata a ce na yi raka'a biyu misali. Shikenan sai ya dawo kan biyu. Idan ya dawo kan biyu, in sallan magarib ce, ka yanzu raka'a nawa zai ci ko ɗaya. Idan sallah azhar ce ko la'asar ko isha'i, raka'a biyu zai ciko. Mun fahimta? Shi mai irin wannan shakkun yana ginawa ne akan abin da ya fi zanjaya a tunaninsa ko a zatansa, tunda bai da wani ma'auni na kaza ko kaza. To shi ma ya ce idan ya ƙare sai ya sujada guda biyu ta sahau daga zaune, ba sai ya miƙe ba. Wa da suni an Malikin an Afif ibn Amru as-Sahmi an Ata ibn Yasarin annahu qala: sa'altu Abdullahi ibn Amru ibn al-Asi wa Ka'b al-Ahbar an alladhi yashukku fi salatihi fala yadri kam salla, athalathan am arba'an, fakilahuma qala: liyusalli raka'atan ukra summa liyasjud sajadataini wa huwa jalis. An karɓi wannan hadisin daga Ata'u ibn Yasarin. Kala ya ce sa'altu Abdullahi ibn Amru ibn al-As, shi na tambayi Abdullahi dan Amru dan Asi wa Ka'abul Ahbar da kuma Ka'abul Ahbari, anil ladhi yashukku fi salatihi, hukuncin mutumin da ya shakku a sallarsa, fala yadri kam salla, bai san nawa yayi ba, a salasan am arba'an, uku yayi ko huɗu. Fakilahuma qala, su duka biyun suka ba da amsa da cewa liyusalli raka'atan ukura, ya ci ko raka'a guda, ya ɗauka uku ya ci ko raka'a guda, ta zama huɗu kenan. Thumma liyasjud sajadataini wa huwa jalisun, sai sujada guda biyu daga zaune, kamar hadisin farko kenan. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana idza su'ila anin nisyani fi salati qala: liyatawakha ahadukum alladhi yazunnu annahu nasiya min salatihi falyusallihi. Nafi'u ya ce an tambayi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, Game da mantuwar da mutum ya yi a cikin sallah, sai ya ce ya yi kirda don abin da yake zaton ya sallata, sai ya ciko abin da ya rage wanda bai kirda don ya sallace shi, kamar dai hadisan baya. To kaga wannan shine abin da ya fitar mana da hadisin ko kuma hukuncin wanda ya shakku a cikin sallah, yadda zai gyara ainihin wannan sallah. Mun fahimta? Babu man qama ba'dal itimami aw fir raka'ataini. Wannan babi na gaba zai karantar da mu hukuncin wanda ya tashi ba'dal itimam, bayan sallah ta cika. Sallah ce mai raka'a huɗu, yayi raka'a huɗu cif cif, sai ya ɗauka kamar ta biyu ce, idan aka bari ya tashi ya kawo cikon biyu, sai ya miƙe daga zaman wannan tahiya din, ya zai yi? Ko kuma sallar asuba ce yayi raka'a biyu yana tahiya, ana sauraron ya sallama sai aka ga ya miƙe zai kawo ta uku, ya za a yi da shi, shi kuma ya zai yi? Awafin raka'ataini, ko kuma inda mai sallah yayi raka'a biyu sai ya sallama, alhali ana bin sa raka'o'i biyu a wannan sallar, in sallah ce mai raka'a huɗu ko kuma raka'a ɗaya idan sallah ce mai raka'a uku. Da ya zauna ta biyu, maimakon ya miƙe sai ya sallama. Ina hukuncin mai sallar da ya haka a cikin sallar shi? Qala haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihabin an al-A'raj an Abdullahi ibn Buhaina annahu qala sallalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini summa qama falam yajlis, faqama an-nasu ma'ahu, falamma qada salatahu wa nazarna taslimahu kabbara thumma sajada sajadataini wa huwa jalisun qabla at-taslimi thumma sallama. Tarjama babin nan kamar yadda na ce, mutum ne ya miƙe bayan sallah ta cika zuwa ta biyar kenan, a wafi rakatai ne, ko kuma ya miƙe a raka'a ta biyu. Abinda ake nufi da ya miƙe a raka'a ta biyu, kun ga a raka'a ta biyu ana zaman tahiya, to sai bai tsaya zaman tahiya ba sai ya miƙe, to ya zai yi? Shine abinda wannan babi zai karantar da mu. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi ibn Buhaina. Abdullahi ibn Buhaina sahabi ne daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala yake ba mu labarin cewa sallalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya mana sallah wata rana raka'ataini, sai mana raka'a biyu, sai mana raka'a biyu. Ya zo a waɗansu ruwayoyi aka ce min ba'adi as-salawat, a wata daga cikin salloli wadda rakawoyinta sun wuce raka'a biyu. To da ya raka'a biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Amma zai zo mana a gaba nan annaha az-zuhur, cewa sallar azhar ce, sallar azhar ce yake yi. In ga tana da raka'a huɗu, za a yi raka'a biyu a yi sallama, a yi tahiya, ba za a yi sallama ba sai a miƙe. To shi da ya zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya manta bai yi wannan zaman ba, sai kawai ya miƙe. Mun gane? Sun maƙama falam yajlis, ya miƙe ba tare da ya zauna ba. Faƙaman nasu ma'ahu, ma mu kawai duk sai suka bi shi. Falamma qada salatahu, da aka ƙara sallah, nazarna taslimahu, muna sauraron mu ji manzon Allah yayi sallama, kabbara, sai muka ji kuma ya ce Allahu akbar, yayi kabbara.
Thumma sajada sajadataini, sai sujada guda biyu, wa huwa jalisun, daga zaune ba tare da ya tashi ba, qabla taslimi, kafin ya sallama. Thumma sallama, bayan yayin wannan sujada guda biyu sai ya sallama. Kenan wace irin sujada aka yi? Wace irin sujada aka yi? Qabla salam. Saboda me? Saboda an bar tahiya, an bar zaman tahiya. Waɗansu malamai suna ƙara an bar lafazin tahiya. Da aka sunnonin da aka bari sun kai biyu, da aka za a yi sujada ƙabliya ake. Mai dalili? Wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa haddathani an malikin an Yahya ibn Sa'id an Abdurrahman ibn Hurmuz an Abdullahi ibn Buhaina annahu qala salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra faqama fisnataini wa lam yajlis, falamma qada salatuhu sajada sajadataini thumma sallama ba'da dhalika. Wannan ruwayar ita ma daga Abdullahi ibn Buhaina ne. Sai dai kun ga Imamu Malik ya canza isnadin. Hadisinmu na baya Imam Malik ya karbo daga Yahya daga Ibn Shihab, shi kuma daga A'raj, A'raj shi kuma ya karbo daga Abdullahi ibn Buhaina. Amma a wannan ruwayar Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id daga Abdurrahman ibn Hurmuz, shi kuma daga Abdullahi ibn Buhaina. Da haka wannan hadisin Imam Malik yana da hanyoyinsa guda biyu akalla wanda ya kawo a nan cikin Muwatta. Kuma kissa ɗaya ce zai ba mu labari. Kawai wannan ta zo da ziyada ne wanda babu a cikin wancan da baya. Abdullahi ibn Buhaina ya ce sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuhura, manzo Allah ya mana sallah azhar. Kaga ziyada ko babu ita a hadisin baya. Yanzu wannan hadisin yana fassara mana ko kuma yana mana ƙarin bayani akan wacce ruwaya ta baya, cewa sallan nan da aka yi mantuwa wace sallah ce? Sallah azhar ce. To an yi mana sallah azhar, sallar azhar kuma raka'a huɗu ne da ita. Faqama fisnataini walam yajlis, sai manzon Allah ya miƙe bayan yayi raka'a biyu, walam yajlis, bai zauna ba, fihi ma a ƙarshen raka'a biyu ɗin nan. Falamma qada salatuhu, da ya ƙara sallar shi, sajada sajadataini, sai sujada guda biyu, thumma sallama ba'da zalika, daga nan sai ya sallama bayan yayi haka din. Kaga duka waɗannan hadisan suna fitar mana da cewa wanda ya miƙe a raka'a ta biyu ba zai dawo ba, zai yi da sallar shi a haka. Amma idan ya je ƙarshe zai yi sujada qabla salam, zai yi sujada qabla salam. Malumman fiqhu, Allah saka musu da alkhairi, suna yin bayanin cewa miƙewa zuwa raka'a ta uku yana tabbata ne da barin gwiwoyi da tafukan hannuwan mutum. Idan ya zo zai miƙe zuwa ta ukun nan, tafin hannunsa ya ɗago shi, gwiwoyinsa nan ma ya ɗaga su. To yanzu wannan ya miƙe, ba zai dawo ba. Ko da an ce mai subhanallah subhanallah, zai miƙe, mamu sai su bi shi. Amma idan bai kai ga miƙewa ba ta hanyar gwiwoyinsa suna ƙasa ko tafukan hannunsa, misali sai ma muka ce mai subhanallah, to sai ya dawo ya zauna ya tahiya, ba wata sujada da za a yi. Wannan ɗan ƙarin miƙewar da aka yi aka dawo ba a ɗauke ta a matsayin komai a cikin sallar ba. Mun fahimta? Ƙala Maliku fi man saha fi salatihi Faqama ba'da itmamihi al-arba'a faqara'a summa raka'a, falamma rafa'a ra'sahu bir ruku'ihi dhakara annahu qad kana atamma, innahu yarji'u fayajlisu wala yasjudu, walau sajada ihda sajadataini lam ara an yasjuda al-ukhra, summa idha qada salatahu falyasjud sajadataini wa huwa jalisun ba'da taslim. Qala Maliku, imamuna Maliku ya ce, fi man saha fi salatihi, akan mutunan da yayi mantuwa a sallarsa, faqama ba'da itmamihi al-arba, sai ya miƙe bayan ya riga ya kulla raka'a huɗu. Ma'ana sallah ce mai raka'a huɗu, sallah azhar ko la'asar ko isha'i. To yayi raka'a huɗu cif cif, me ya kamata yi? Sallama ko? Sai ya manta, ya ɗauka raka'a ta biyu ce wannan. Da aka sai ya miƙe da zummar ya kawo raka'a ta uku da ta huɗu ya sallama. Faqara'a, ya miƙe ya karatu, ya karanta Fatiha, sun maraka a yayi ruku'u. Falamma rafa'a ra'sahu min ruku'ihi, lokacin da ya dago daga ruku'unsa sai ya ce, a wannan fata biyar ce. Kun ga ya mata ruku'u har ya dago daga ruku'u, sai ya tuna cewa wannan ta biyar ce. Zakara annahu qad kana atamma, ya tuna cewa lalle fa shi ya cika sallar shi, da aka wannan ta biyar ce ya kawo. Imamu Malik ya ba da fatawa ya ce innahu yarji'u fa yajlisu, yana dagowa daga ruku'un nan kawai sai ya tafi ya zauna. Mun gane? Wala yasjud, ba zai yi sujjadan nan ba. A yayi ya dago daga ruku'u ko, to ba zai yi sujjadan ba. Walau sajada ihdas sajadatayn lam ara an yasjuda al-ukhra. Imam Malik ya ce kai ko da a ɗauka ma da ya ga dago daga ruku'un bai tuna ba, sai da ya sujjada ɗaya, ya dago zai koma ta biyu sai ya tuna. Yace ko da haka ne ba zai koma ya sujjadan nan ta biyu ba. Mun fahimta? Kawai yana dawowa sallama zai yi. Sun mai zaƙa za salatu, idan ya sallama ya ƙara sallah, falyasjud sajadataini, sai ya sujjada guda biyu. Wa huwa jalisun, yana daga zaune, ba da taslimi, bayan ya yi sallama kenan ba adiya zai yi. Kun ga Imam Malik wacce tarjama ya mababu tarjamar da ya ce wannan babi zai karantar da mu idan mutum ya miƙe bayan ya kammala sallar shi, ko ya miƙe a raka'a ta biyu zuwa ta uku ba tare da ya yi zaman tahiya ba, ya zai yi? Sai ya kawo mana hadisai guda biyu na Abdullahi ibn Buhaina wanda ya ba mu labarin manzan Allah ya yi irin haka ɗin, kuma ga abin da ya yi. Amma wannan matsala ta biyu ta miƙewa bayan an cika raka'a, to Imam Malik sai ya ba da fatawa kamar wannan yana nuna bai da wani labari na hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa in mutum ya yi haka ga abin da zai yi. Sai ya amfani da baiwar ilimin da Allah ya masa ya ijtihadi, sai ya fitar da wannan fatawar a haka. Mun fahimta? Ko kuma kila yana da labarin wani hadisin, amma hadisin bai zo mai ta hanya ingantacciya ba, da haka bai rubuta shi ba. Amma malamai suka ce asalin wannan hukuncin ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce wata rana manzan Allah yana mun sallah a zahar, ya yi raka'a huɗu sai ya miƙe zuwa raka'a ta biyar. Da ya miƙe zuwa raka'a ta biyar ɗin nan har ya kawo ta ya sallama, faƙila sai wani ya zo ya ce mashi, azida fi salati, an yi ƙarin sallah ne ta koma raka'a biyar yanzu? Ƙala sai manzo Allah ce, wa ma zaka, me kaga mun ƙara a cikin sallan nan? Ƙalu sai suka ce, sallaitu khamsan, ka mana raka'a biyar ne ya manzan Allah maimakon raka'a huɗu. Fasajada sajadataini ba'da ma sallama, sai kawai duka ya sujada biyu Bayan dama ya riga ya yi sallama ai. Summa aqbala alaina bi wajhihi faqala. Abdullahi dan Mas'ud ya ce bayan yayi sujjada biyun nan yayi sallama, sai ya juyo ya kalle mu da fuskarsa. Faqala, sai yake ce musu, ni mutum ne kamar ku, na kai tana iya yiwuwa in yi mantuwa a cikin sallah. Ni mutum ne kamar ku, ana basharun mithlukum ansa kamatan sauna, ina yin mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. In ji wa? In ji manzan Allah. To zudan Allah, kai in ka ce manzan Allah yana yin mantuwa, me laifinka a ciki? Sai a ce ka zagi annabi? To ƙarya za ka yi mashi ka ce bai mantuwa? Shi ga abin da ya ce yanzu Abdullahi dan Mas'ud, kuma hadisin nan sahihi ne. Shi ni mutum ne kamar ku, ina yin mantuwa. Kuma ya zo a hadisai da dama manzan Allah ya yi mantuwa din. Sai dai a cikin abin da ya shafi wahayi, to manzan Allah baya mantuwa. In aka kawo mishi waɗansu ayoyi na Alkur'ani, kafin ya karanta wa mutane su, bai yiwa manzan Allah ya manta. So duk abin da ya shafi wahayi manzan Allah baya mantuwa a ciki, amma sauran al'amura na rayuwa irin ta yau da gobe, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan iya manta su. Wata rana an kawo masa dukiya don a taimaki mutane da ita. Manzan Allah ya aje ta cikin gida, cewa in an taru masallaci lokacin sallah zai raba wa mutane. Da zai fito sallah sai ya manta bai fito da kuɗin nan ba. Har aka zo aka yi masa iqama ya kabbar sallah. Yana cikin sallan nan ya tuna an kawo kuɗi fa za a raba wa mutane, amma ya manto su suna gida. Sai manzon Allah yana sallama sai ya tashi cikin gaggawa sai ya shiga gidansa. Dama gidan kusa ne. Yana shiga kawai sai gashi ya fito da kuɗin nan. Sai ya ce wa mutane, kun ga wannan kuɗin da za a kawo su, da ina shirin in fito da su sai na manta. A cikin sallah na tuna shine na je na ɗauko su don kar in sake manta. Allah ya shirya da mu. Shi yasa aqida tana da wahalar fahimta, wallahi. Tana da wahalar fahimta. Yanzu wanda aka gina shi aka ce shi manzon Allah bai mantuwa, to duk ya za ya kawo mai waɗannan hadisan yadda da su, duk sai ya karyata su. Ai da ya karyata su kuma ya shiga wani ramin. Yanzu ba maganar ya ce manzan Allah bai mantuwa ba, to kuma ya shiga wani babin ya karyata hadisin da aka aiko manzan Allah da shi ya faɗa. Da haka mu aqidar mu Ahlus sunna wal jama'a muna tabbatar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama siffofin da suka tabbata tattare da shi wanda alqur'ani ko hadisi ya zo da su, kamar yadda muke tabbatar ma Ubangiji da siffofi shi ma wanda suka zo a ayoyi na alqur'ani ko hadisai ingantattu, ba tare da ƙari ko ragi ba. Mun fahimta? Allah ya shirya da mu. To da haka manzan Allah ya ce musu, ni mutum ne ina mantuwa, daga yau in kuka ga na yi mantuwa to ku tuna ma, ku tuna mani. Ya ake tuna ma liman? Shine a mai tasbihi, ce subhanallah, sai ya gane an yi mantuwa. Kaga manzan Allah ya buɗa musu wannan dama dan gaba in sun ga ya mantuwar su tuna masa. Allah ya shirya da mu. Tare da cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya nakalto cewa duka kwata-kwata a rayuwar manzan Allah da sallar farilla da ta nafila, sujadar da yayi bata wuce 10 ba kwata-kwata a rayuwarsa, 10 ko wani abu ɗan kaɗan haka. Mun fahimta? Haka Ibn Qayyim ya kawo wuraren da ya sujada din, sai hadisai guda biyu wanda ba shi ya sujada ba ya faɗi hukuncin ne da bakinsa, kamar wannan hadisi na farko da muka karanta. Kaga ya ba shi ba cewa in ɗayan ku yayi mantuwa raka'a kaza ya ko kaza ga abin da zai. Mun fahimta? To Allah ya shirye da mu. Babun nazari fi salati ila ma yashgaluka anha. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin mutumin da ya kalli wani abu wanda zai iya shagaltar da shi daga sallah, kuma alhali yana cikin sallah. Mun fahimci wannan babin ne Imam Malik. Mutum ne yana sallah sai wani abu ya ɗauki hankalinsa ya shagaltar da shi, sai ya juya ya kalli wannan abu.
Ina hukuncin sallar shi? To kaga nan sai dai mu ce Allah ya sauka, domin yadda muke sallah, to abubuwan da za a shagaltar da mu suna da yawa tattare da mu. Kana sallah, wani yana iya tawowa gabanka yake da rigar shi duk an rubuce ta. Ba yadda ka iya, kamun a gama sallar nan duk sai ta ja hankalin ka karanta duk abin da aka rubuta a bayansa. Ko ba haka ba ne ba? Kaga ya shagaltar da kai. Ya za ka yi? Kai dai ba ka iya korar shi. Shi kuma ya ƙi canzawa ya zo da wata wanda ba a rubutun komai ba. Kaga wannan shagaltarwa ne daga sallah. Ga shi yanzu mun zo da wasu abubuwa muna yin liƙe-liƙe a cikin masallaci. Wani masallacin in ka je an rubuce bangon kakaf, kafin mai sallah ya gama duk ya karanta abin da aka rubuta, an ja hankalin shi. Wani kuma azkar ba'da sala aka liƙa, ga suna irin wannan, yana sallah yana ta karanta su, shi kuma sallah yake. Kaga an yi mai, an ja hankalinsa. Wa alaikum salam. Wanga da za a yi ta ba. Tana tambayar da zan ba, tana shagaltarwa ko ba ta shagaltarwa? To inda tana shagaltarwa kamata a cire sai a kai ta baya, ko kamar yadda aka yi wancan allon can wurin. Imam Shaukani a Nailul Autar ya ce bangon alkibla ba a san alika komai wanda zai iya jan hankalin mutum. Su kaga da ire-iren waɗannan ana iya kai su gefen bangon gefe ko a kai su bangon baya. Na? Saurin sata? To ya za a yi? Allah sauri. To yanzu mutum ya ɗauki wannan ina zai kai ta ɗaki shi zai je ya liƙa? Eh? Ka ai da kuya kai ado a ɗakin ka da kayan masallaci. Wani lokacin da ya kalle ai sai ka ci da cewa wannan fa ɗauko shi kai daga masallaci. To ya za mu an ɗauki alƙur'ani ma na masallaci, balle wannan kalanda ko wani abu kamar haka nan. Za mu karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadayar riga aka kawo mashi. Rigan nan duk akwai zane a jikinta. Sai ya sanya ta yi sallah. Yana gama sallar sai ya tuɓe ta. Sai ya ce ku maida ma wanda ya kawo min rigan nan rigar shi, amma ku ce na ce ya canza min, ya bani wadda ba ya mata zane ba. Sai wannan mutum ne ya canza mashi, sai ya ba shi wadda ba ya zane ba. Manzala ya ce abinda ya sanya na ce a mai da waccan, wannan zanen ya so ya ɗauki hankali na lokacin ina cikin sallah. Aisha Allah ya ƙara mata yarda, manzan Allah ya yi tafiya, lokacin da zai dawo sai ta gyaran ɗaki. A cikin gyaran ɗakin da ta yi sai ta buga wani abu, wani fosta za mu ce ko wani abu kamar haka nan. A jikin fosta ɗin nan akwai zanen doki, akwai zanen doki. To manzala yana shigowa ɗakin ya gani ya ce, a wannan kuma mai ta ce ado ne. Manzala ya salla guda, yana sallamewa sai ya kira Aisha ce cire shi, ya ɗaukar man hankali a sallah. Kun gane? To amma fa waɗannan waɗansu abubuwa ne wanda a wannan zamanin bayar da za ka yi da su. Domin ka je wani masallaci, abubuwan da za su ɗaukar ma hankali yawa ke gare su. Yanzu ka shiga masallacin harami ko daga Amerika kake, sai ka zama ba ƙauye a ciki, sai ka ga abin kallo wanda zai burge ka. To ka ga ya za a yi? To sai dai mai ta kwatantawa da kuma kamantawa. Shi ne Imam Malik ya ce babun nazari fi salati ila ma ya shiga luka anha. Wannan babi zai karantar da mu duba zuwa ga wani abu wanda zai shagaltar da kai a cikin sallah. Qala haddathani Yahya an Malikin an Alqamata ibn Abi Alqama An ummihi anna Aishata zawjan nabi sallallahu alaihi wasallama qalat ahda Abu Jahmin ibn Hudhaifa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khamisatan shamiyatan laha alamun fashahida fiha as-sala falamma sarafa qala ruddi hadhihi al-khamisa ila Abi Jahmin fa inni nazartu ila alamiha fi salati fakada yaftunani. Imamu Maliki ya karbo wannan hadisin daga Alkama ibn Abi Alkama, shi kuma ya karbo a wurin mahaifiyarsa, ita ce Murjanatu sunanta. Ta yi ruwaya daga wajen Aisha da Mu'awiya, a wajen malaman hadisi sika ce. Anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat, wannan mata ta ce ma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ahda Abu Jahamin ibn Huzaifa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khamisatan shamiyya. Aisha ta ce wani sahabi da ake ce ma Abu Jaham ya bayar da kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wata riga. Wannan rigar saƙar ƙasar Sham ce, shine shamiyya, saƙa ce ta ƙasar Sham, daga can aka saƙo ta. Ya ce laha alamu, a jikin wannan riga akwai zane-zane, akwai zane waɗansu layuka haka wanda da an zazzana su haka jikin rigar, ma'ana ba dai plain kala ba ce ba, kun fahimta? Akwai zane-zanen, akwai alamomi wanda aka zana akan ita wannan rigar. Falamman sarrafa ƙala, yayin da manzan Allah ya ƙara sallah sai ya ce ruddi hadhihi al-khamisata ila Abi Jahamin. Ya tuba wannan rigar ya ce kuma da wannan rigar zuwa ga Abu Jaham, fa inni nazartu ila alamiha, domin ni na dubi zanen da ke jikinta. Fi salati, kuma yana cikin sallah. Fakada yaftunani, saura kaɗan wannan riga da ta fitine ni, da ta fitine ni. To sai manzo Allah ya ce to a maida ta dan kar nan gaba ta fitine shi din. Kaga wannan yana bata fitine shi ba, amma ta kusa. Wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karɓar kyauta, hadaya, amma abin da baya karɓa sadaka. Allah ya haramta musu cin sadaka da shi da mutanen gidansa, amma hadaya kyauta to wannan manzon Allah yana karɓa. A irin wannan kyautar ne wannan sahabi ya kawo masu wannan riga. Me yasa manzon Allah ya ce a mayar bayan ya hana in an ma kyauta ka mayar? Suka ce saboda ya mayar da ita ne kada shi Abu Jaham ya ji haushi manzan Allah bai sata. Domin idan ya dungungu ne ta ya ɓoye ko ya ɗauka ya ba wani, idan Abu Jaham wanda ya yi komai da rigar ya ga manzan Allah bai yi amfani da ita ba, me zai ji? Zai ɗan ji zafi. Amma sai ce a maida mashi ya sako wata, kaga yanzu zai sanya zai gani. To kaga mai wannan yake nuna mana irin wannan riga makaruhi ne yin sallah da ita, makaruhi ne. Shi kansa wanda ya sa rigar za ta ɗauki hankalinsa, wanda ke kusa da shi shi ma za ta ɗauki hankalinsa. Galibin rigunan da muke sanyawa yawanci masu zane ne, zanen nan kuma galibi yakan ɗauki hankalin mutum ya ta kallon shi, kaga an ɗan shagaltar da shi daga sallar shi. Amma sallah ta yi, saboda a nan ba a ce mana manzan Allah ya sake sallah ba, sai dai yin hakan makaruhi ne. Qala wa haddathani Malikun an Hisham ibn Urwata an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Labisa khamisatan laha alamun summa aqa'a aba jahmin wa akhadha min abi jahmin an bijaniyatin lahu. Faqala ya rasulullahi walima? Faqala inni nazartu ila alamiha fi salati. A wannan ruwayar ta Hisham ibn Urwa wanda ya karbo daga mahaifinsa, mahaifinsa shine Urwa ɗan Zubairu. Urwa ɗan Zubairu kuma tabi'i ne, bai ga manzan Allah ba, sahabi ba ne ba. Da kaga wannan hadisin bi hadal isnad mursal, da wannan isnadin na Muwadda mursali ne, saboda tabi'i ne yake ruwaya akan wani aiki wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda a ka'ida sahabi ne ya kamata ya ɗauko irin wannan labarin. Amma waɗansu malamai suna cewa wannan hadisin akwai hanyar da shi Urwa ɗan Zubairu ya jingina shi zuwa ga Aisha, kenan Aisha ce ta ba da labarin. Idan mun kalli wancan isnadin to kawo kuma hadisin ya inganta. A wannan ruwayar yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama labisa khamisatun, manzo Allah ya sa wata riga, laha alamun, rigan nan akwai zane-zane a jikinta. Summa aqaha aba jahamin, yana gama sallah sai ya tube sai ya ba Abu Jaham, wanda dama asali Abu Jaham ya kawo ta. Wa akhadha min Abi Jahamin an bijaniya, ya ce ma Abu Jaham ya musanya mashi, ya kawo mashi wanda babu zane a jikinta, ita ce ambijaniya, ita ce ambijaniya, mana wadda ba ta da wani zane a jikinta. Faƙala ya Rasulullahi, sai shi wannan mutum ya ce ya manzan Allah, me ya sanya kai haka? Walima, ya za ka ce ya zan kawo ma kyautar riga ka ce a mai domin ka ɗauki wata? Sai ce inni nazartu ila alamiha, na yi duba zuwa ga zane-zanenta fi salati a cikin sallah, da haka sai ya mayar da ita. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakrin anna Aba Talhat al-Ansari qala yusalli kana yusalli fi ha'idihi fatara dubsiyun fadabika yataraddadu yaltamisu makhrajan fa'ajabahu zalika faja'ala yatbi'uhu basarahu sa'atan summa raja ila salatihi fa idha huwa la yadri kam salla faqala laqad asabatni fi mali hadha fitnatun faja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakara lahu alladhi asabahu fi ha'idihi min alfitna wa qala ya rasulullah huwa sadaqatun lillahi fada'ahu haisu shi'ita. A wannan ruwayar wadda Imamu Malik ya karbo daga Abdullahi ibn Abi Bakr, wadda ita wannan ruwayar munqati'un, akwai datsewa a cikinta tsakanin Abdullahi ibn Abi Bakrin da man da ya kamata ya zama malaminsa a cikin isnadin. Sannan kuma suna cewa tafarrada bihil Imamu Malik, kuma Imam Malik shi kaɗai ya rawaito wannan labarin. Suna aka ba wani wuri inda za ka gan shi balle a kalli isnadin a ga yayi ko bai yi ba. To a wannan labarin aka ce anna Aba Dalhat al-Ansari, Abu Talha al-Ansari mutumin Madina ɗin nan, a mijin wannan mahaifiyar Anas ibn Malik kenan, kana yusalli fi ha'idihi, wata rana ya kasance yana sallah a lambunsa, fatara dubsiyun, sai ga wani ɗan tsuntsu, dubsiyun ɗan tsuntsu ya shigo cikin lambun. Da ya shigo Sai wannan tsuntsun ya rude, sai ya kasa gane ta ina zai biya fita daga cikin lambun. Fada fika ya taraddadu yaltamisu makhrajan. Sai tsuntsun nan ya kada ya nan, ya dawo ya nan, ya dawo ya nan, yana ƙoƙarin ya samu ƙofa inda zai fita. Fa a'jabahu zalika faja'ala yutbi'uhu basarahu sa'atan. To shi wannan Abu Talha yana sallah sai ya dinga kallon wannan tsuntsun. Yana sallah sai yana kallon in tsuntsu yayin nan zai bi shi, in yayin nan zai bi shi, har tsawon wani lokaci. Sun maraja ila salatihi, bayan wani lokaci sai ya tuna kai sallah fa yake, sai ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo cikin sallarsa. Fa inna fa idha huwa la yadri, da wanda zai yi sai ya kasance bai saraka a nawa yayi ba. Kun ga yanzu me ya jawo mashi shagala? Wancan tsuntsun da ya gani ko? Sai ya manta to raka'a nawa ma yayi wannan sallah da yake. Allah so. Na'am. To ya ce fa idza huwa la yadri kam salla, sai gashi ya kasa tuno raka'a nawa yayi. Fa qala, sai ya ce laqad asabatni fi mali hadha fitnatun. Sai ya ce kam aika lalle wata fitina ta faɗo min a cikin dukiyata. Dukiya a nan yana nufin lambun nan, tunda ayanan tsuntsun ya shigo. Da aka faja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tafi wajen manzan Allah. Fa zakara lahu alladhi asabahu fi ha'idihi min alfitna. Ya ba manzan Allah labarin abin da ya faru na wannan fitina da ta fada mashi na kallon da ya yi a cikin sallah, hankalinsa ya tafi wajen wannan tsuntsu. Wa qala ya Rasulullahi, bayan ya bashi labari kuma ce ya manzan Allah, huwa sadaqatun lillahi, wannan lambun da wannan abin ya faru na ba da shi sadaka ga baki ɗaya, saboda mai dan gobe kare ya koma a sake yin haka. Idan babu shi kaga ba inda zai je, balle wani tsuntsu ya zo ya ɗaukar masa hankali. Fada'ahu haisu shi ita, ai sadaka da shi manzan Allah inda ake ganin ya dace a saka. Duk inda kake so ka ba da shi sadaka, ba da shi can wurin. To kaga yanzu wannan in ba sahabi ba, ba zai iya yin wannan. Ila kai ne ka taho masallaci, mashin ɗinka ya faci, ka tsaya ƙoƙarin faci har aka gama sallah, kana zuwa ka iske an gama, to kawai sai ka je ka yi sadaka da shi don gobe kada ya ƙara yin faci ya tsaye da ka akan hanya. To kaga ai sai imanin mutum ya kai zai yi haka. Wani ko naira 5 bai iya ba da. Ya ce su kuma abin da suke kallo shine in sun aikata wani abu na laifi. Wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakrin anna rajulan min al-ansari kana yusalli fi ha'idin lahu bil quffi wadin min awdiyatil Madina fi zamanin thamari wan nakhli qad zullilat fa hiya mutawwaqatun bi thamariha fa nadara ilayha fa a'jabahu ma yara min thamariha, thumma raja'a ila salati fa idha huwa la yadri kam salla fa qala laqad asabatni fi mali hadha fitnatun. Faja'a Uthman ibn Affan wa huwa yawma idhin khalifa fa dhakara lahu zalika wa qala huwa sadaqatun faj'alhu fi subulil khairi. Faba'ahu Usman Ibn Affan bi 50,000 fasummiya zalika al-ma'u al-khamsina. A wannan ruwaya wadda Imamu Malik ya karbo daga Abdullahi ibn Abi Bakrin, Shi ma wannan maqtu. Sannan wata farra da bihi Maliku. Anna rajulan min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina, kana yusalli fi ha'idin lahu, wata rana yana sallah a cikin lambunsa. Bil quffi wadin min audiyatil Madina, a wani wuri da ake ce ma Quffi, wani kwari ne daga cikin kwarorin da ke garin Madina. Madina tudu da kwari ne, wani wuri za a ga ya daga sama, wani wuri kuma sai ga ya yi ƙasa. To inda ya ƙasa ɗin nan shi ake ce mawadi. To a cikin irin waɗannan kwarurruka na Madina wannan mutum yake da lambu, kuma a nan ne yake sallah. Wannan kuma fi zamani thamari wan nakhlu qad zullilat fahiya mudawwiqatun bi thamariha. A lokacin nan ana cikin zamanin kakar 'ya'yan itace da dabino. Qad zullilat, sun yi duhu saboda yayi kyawu shi wannan dabinan, ko kuma ya saki inuwa, lambun duk ya ɗauki inuwa a ko'ina saboda kyawun da kayan itacen da ke ciki suka yi. Muɗauwiƙatun bi samariha, tana cike da wannan 'ya'yan itace domin lokacin zamanin 'ya'yan itace ne, ma'ana lokacin kaka ne. Fa nazar ilaiha fa a'jabahu, yana sallah sai ya kalli wannan 'ya'yan itace, fa a'jabahu, sai abin ya bashi sha'awa. Mara'a, abin da ya gani, min samariha, na 'ya'yan itace. Sun maraja ila salati, sai koma sallar shi. Yana dawa fa idza huwa la yadri kam sallah, sai bai san nawa yayi ba. Wa qala, sai ce laqad asabatni fi mali hada fitnatu, ya ce aika wata fitina babba ta faɗo min a dukiyata. Mana duk dukiyar da za ta hana ka yin ibada ta zama fitina wannan dukiyar. Faja Uthman ibn Affan, mutumin nan sai ya garzaya wurin Usman Ibn Affan, wa huwa yawma izin khalifa, a lokacin shine khalifa. Fa zakara lahu zalika, ya bashi labarin abin da ya faru. Wa qala, sai ya ce huwa sadaqatun, lambun nan gaba ɗaya na yi sadaka da shi. Faj'alhu fi subulil khairi, ka sanya shi a wata hanya daga cikin hanyoyin alkhairi. Fa ba'ahu Uthmanu ibn Affan bi 50 alfan, sai na Usman ya sai wannan lambu da 50 alfan, 50,000. Ya sai wannan lambu, ya ba shi dinari 50,000. Shi kuma ya ɗauki lambun ya yi sadaka da shi ko ya bayar da shi, ya sadaukar da shi ga mutane. Fasun miya zalikal ma'u alhamsina, daga nan ne wannan ruwa da ke cikin lambun ko rijiya ko ƙoramar da ke ciki sai aka dinga ce mata alhamsina, 50, daga kuɗin da aka sai wurin. Mun fahimta? Kaga duka waɗannan hadisan abin da suke mana ishara shine makaruhi ne, abin ƙi ne mutum yana sallah kuma yana kalle-kalle, yana kallon wani abu wanda zai shagaltar da shi ya ɗauke masa hankali daga wannan sallar. Shi almusalli yunaji rabbahu, kamar yadda mai ahalar ya ce, mai sallah yana ganawa da ubangijin sallah. Da haka duk wani abu wanda ya shafi duniya da gidan duniya ya kakkaɓe shi gaba ɗaya daga cikin zuciyarsa, ya manta da shi, ya fuskanci Allah da kuma gobansa tun daga farkon sallar shi har zuwa ƙarshe. To idan mutum yana yin haka, to za ka ga ya rage makansa yawan tunane-tunane da yawan shagaltuwa a lokacin da yake yin wata sallah daga cikin salloli. Tare da cewa abin da malamai suke cewa makaruhi ne yin haka, da haka yan kuma mutum ya yi aikata ɗin, to ba za ka ce sallar shi ba ce ba, sai dai ka ce ya aikata makaruhi, ya aikata makaruhi. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya kuma ba mu ikon yin abin da yake daidai. Ina ganin a nan za mu dakata, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya.
Abinda muka faɗi na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Abinda yake faruwa a ƙasarmu na kashe-kashe da satar mutane da zubar da jini, abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Kullum ana satar mutane, kullum ana kashe mutane. To mu roƙi Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa da ikonsa da tausansa ya canza mana wannan hali da muke ciki, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Ya ku yan uwa, wannan addu'ar da za mu ci gaba da yi, wallahi ita ce babbar gudunmuwa wadda za ka iya bayarwa don kawo ƙarshen wannan fitina, bayan gudunmuwar da za ka ba da na ƙoƙarin canzawa da kuma gyarawa. Idan na canza na gyara, wancan ma ya canza ya gyara, to sai Allah ta'ala ya tausaya mana, sai ya sabkar mana da arziki. Wa qala Nuhu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A lokacin Annabi Nuhu, haka Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa, sun shiga matsaloli wanda sun fi irin namu. Annabi Nuhu ya ce, to ku je ku yi ta istighfari, ku ta tuba, kuna gyara halayen, kuna gyara ɗabi'unku. In kuka gyara halayen, kuka gyara ɗabi'unku, kuka yi makan ku saiti, sai kuka yi addu'a, kuka yi istighfari, to Ubangiji ta'ala zai janye muku wannan hali da kuke ciki, ya azurta ku, ya kawo muku ruwa, ya ba ku 'ya'ya masu albarka. Idan Allah ya wa mutanen Annabi Nuhu haka, mu laifin ne muka yi da in mun gyara ba zai mana haka ba? Ban musu laifin komai ba, don haka in mun gyara zai mana haka. Kawai abin da zai baka haushi ya baka takaici shine lokacin da mutane ake ta kira a zo a gyara, a zo a gyara, kowa ya san laifinsa, amma mutane a lokacin ma suke ƙirƙirar wani sabon Allah sabo. Sun sani babu kyau, sun san abin da zai, amma lokacin ake kawo sabbin sabo wanda a baya ba a yin su, a baya ba a yin su. To kaga har yanzu al'ummar bata shiga hankalinta ba, bata shiga cikin taitayinta ba. Shi yasa muke ta addu'ar ba ma ganin isha ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa da kuma canzawa domin Allah ta'ala ya karɓi waɗannan addu'o'i namu. ‘Yan uwanmu musulmai wanda aka sace daga makarantar jami'a ta Gusau da kuma jami'a ta Dutsen Ma, kamar dai ta Dutsen Ma na ga sunayen ɗaliban duka musulmai ne. A ta Gusau an ce yanzu sauran ɗalibai bakwai, ban iya tantance sunayensu ba, amma dai na san ba a rasa musulmai a ciki. Mu roƙi Allah ta'ala ya sanya wa waɗannan mutane mafita. Allah ya kawo musu ƙarshen wannan jarabawa da suke cikinta. Kamar yadda wani kwamishina cikin kwamishinoni na jihar Zamfara, afuwan VC na Fudma, Vice Chancellor na Dutsen Ma, ya yi bayanin cewa an fara magana da barayin nan, kuma barayin nan abin da suke cewa ramuwa ce suka cewa an kashe musu mutane a wajen yankin Batsari ɗin nan, an ƙona musu gidaje, an musu kaza, an musu kaza. To sai suka tafi don su ɗauki fansa a yankin Batsarin. To su manyan barayin da ke kula da yankin Batsarin sai suka ce a'a, ba za mu yadda ba, sai suka hana su, saboda ai ba a yankin abin ya faru ba. To su kuma da suka ga an hana su yankin Batsarin, sai suka ga to ai duk mutane dai mutane ne, sai suka karkato suka to Dutsen Ma, sai suka samu waɗannan yara ɗalibai a gidajensu suka tafi da su. Ni ban taɓa ganin inda ake haka ba. Ɗalibi ya taso daga jiharsu ya zo karatu, wai a ce makaranta ba ta da accommodation inda za ta sanya shi. Wai yaron nan sai ya tafi cikin gari ya kama gida, yana biya ma kansa haya, yana zuwa makaranta, in an tashi daga makaranta ya dawo gida. Wannan abun ban san hikimar da ke ciki haka ba. Ya kamata a ce duk jami'o'inmu suna iya accommodating duka ɗaliban da suka zo karatu wanda ba 'yan garin ba.
Ya zamanto a cikin farfajiyar jami'ar akwai accommodation wanda za a iya ba ɗalibi. Amma ce accommodation ya ƙare, ɗalibai su tafi su kama haya, wannan bai dace ba. Kuma su bayan jefa ɗaliban cikin haɗari, to kuma yana ba waɗansu ɗaliban wanda ba sa tsoron Allah ƙofar yin ɓanna. Ko Alƙalam akwai irin wannan matsalar. Za ga yarinya ta taho daga Taraba ko Adamawa ko Kano, wai kawai sai a kama mata gida haya ko a Kwado ko a wata unguwa dai daga cikin unguwanni. Ita kaɗai gidan haya take yi, ba wani mai sa ido a kanta, ba wani mai kulawa da abin da take yi. Kuma ga manyan kuɗi ana turo mata akawun ɗinta. To yanzu wannan yarinya in ba tsarin Allah ba, ya za a ba za ta yi ɓanna ba? So wannan tsarin sai an canza shi. Lallai ya zama wajibi jami'o'inmu su yi ƙoƙari su samar da isassun ɗakuna inda kowace jami'a za ta iya saka ɗalibai a ciki, sai ya zamanto ana kulawa da su, a ba su tsaro a tare. Amma a ba su a ciccire, to idan ba ya sannu ba, wannan abin haka zai ta faruwa. Sannan abu na biyu shine abin ya zama kamar wasan yara. An tabbatar da an ɗauki mutanen nan, amma kuma duk wanda ya kamata ya magana a ji shi, kowa kuma ya kama bakinsa ya shiru. Su kuma gwamnatoci irin na Najeriya suna son zungura. In aka dinga zungura su ko to ko ba dan Allah ba, sai su fito su yi abin da ya kamata. To shi yasa waɗannan ɗalibai muke ganin har yanzu gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, domin har yanzu ba a yi mata zungurar da za ta yi abin da ya kamata ba. Amma kun ga kwanan nan wani mawaƙi aka kashe a Lagos, duk kun ga labarin shi aiko. Ni har yanzu ban san sunansa ba, ban san ma dalilin da ya sanya, ina dai ganin abin yana ta trending a social media. Kaga rai ne guda ɗaya, ya aka yi aka kashe shi, amma gwamnati ta zuzuta abin, ta ba shi muhimmanci. An je National Assembly an yi maganar, an je ina ne an yi maganar, shugaban ƙasa har magana ya yi, kowa ya yi tsaye sai an gano yadda aka kashe wannan mutumin. Me ya sanya mu ɗalibai wanda sun fi mawaƙi daraja da ƙima, in dai gwamnatin mai hankali ce, sai a ce irin waɗannan ɗalibai ba a ba su irin wannan kulawa ba? So kun ga ya kamata shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu na addini, wallahi su tashi tsaye. Amma wannan al'amarin in aka yi mai sakwa-sakwa, kun ga ba har shekara 8 ya yi ba abin da aka samu na canji. To in ba ya sannu ba, Tinubu zai zo ko shekara nawa zai yi ya gama, ba abin da za a samu na canji. Da haka wajibi ne mutanenmu su tashi tsaye, su dinga yin bayanai, suna maganganu, suna sa ma gwamnati freja cewa dole gwamnati ta fito ce wani abu don a kubuto da yaran nan, kuma don a kawo ƙarshen wannan sace-sace da kashe-kashe na mutane bayan Allah da ake yi. Sannan wajibi ne mutanenmu, shugabanninmu su yi magana halin da arewan nan take ciki. Yanzu arewan nan in ka kalle ta ta fuskar noma, wala za ta baka tausayi. Idan ka je wuraren da ake noma mai sunan noma, sai ka ji kamar ka zubar da hawaye. Ga gonakai nan amma ba sa nomuwa. Wuraren da ake samun abinci mai ɗimbin yawa, a fito da shi mutane su samu sauƙi na rayuwa in yayi yawa, to mafi yawancin yanzu wuraren noman bai yiwuwa. Za a ga manomin da yake noma masara buhu 50,000 yau bai iya noma buhu 5, saboda yana jin tsoron kare ya je gona a kashe shi. Kiwo, kun ga halin da kiwo ya koma. Ina makiyaya zan ba a kiwo? In ka gana kiwo sai nan wuraren, amma da kayan nan yankin ba kai saka kiwo ba. Za a zo wani ya zo ya ƙwace dabbobin, shi ke nan ba a ƙara jinsu, ba a ƙara ganin su. So da yawa sun aje kiwon ba, sun haƙura. Waɗanda tun da suka taso ba abin da suka sani a rayuwarsu in ba kiwo ba, yau an waye gari da yawansu sun haƙura sun aje kiwon. Waɗansu sai da ɗan abin da ya rage musu na dabbobi sun dawo cikin garuruwa, sun sai gidaje suna zama don su rayu, don su kuɓutar da ransu. Hanyoyinmu, kasuwancinmu ya tsaya.
Yanzu duk hanyoyinmu wanda ake zirga-zirga na kasuwanci da makamantansu bai yiwuwa, bai yiwuwa, saboda ana yi ana jin tsoro. Da yawa 'yan kasuwa daga waje yanzu ba su iya zuwa jihar Katsina saboda suna jin tsoron kar su zo wani ya tare su ya shiga daji da su koma a kashe su. Hanyoyi irin hanyar Jibiya, hanyoyi irin hanyar Batsari da sun zama tarkon mutuwa, ba dare ba rana, inda tsautsai waɗansu ɓata gari za su iya fitowa su halaka mutum. Hanyar Batsari haka, yanzu daga Katsina ma zuwa Dutsen Ma, kamar yanzu ka bi hanyar ba ganin motoci, kowa tsoro ya kama shi. Haka daga Kankara ka ce za ka tafi Sheme, kunga wannan hanyar ta mafi ko'ina haɗari, amma daina binta. Duk wanda kawai bi ta to ya san abin da ya bi. Daga Jibiya zuwa Ƙauren Namoda ba ta biyuwa yanzu. To duk muna da ire-iren waɗannan hanyoyi wanda ake yawo da kasuwanci da arziki, ana zirga-zirga tsakanin wannan ɓangaren da wancan ɓangaren na al'ummanmu. A yau abin baya yiwuwa saboda tsoro ya riga ya kama mutane. Duk wanda zai yi kausai dai bisa babi na kasada, in ya tsallake alhamdulillah, in kuma wani abu ya same shi to sai ya ta addu'a. To babban abin da ya fita da hankali kuma sai gashi yanzu karatu ma yana neman ya gagari mutanenmu. Yanzu ka gaya min wani mutum ne zai ɗauki ɗansa ya kai shi Federal University Gusau, ya san abin da yake, aka ga zai wahala. Kowane mutum ne zai ɗauko ɗanshi ya kawo Dutsen Ma bayan yana ji ana ɗaukar yaran mutane? So kaga shi kan shi a babin karatun za a samu rauni. Ba mu ce ba za a zo ba gaba ɗaya, waɗansu da yawa za su zo, amma da yawa kuma za su ƙi zuwa saboda wannan tsoron. Kaga shi ma karatu ya shiga wata gargara. To waɗannan matsaloli da arewa take fuskanta ƙalubale ne a wuyan jagororin arewa ɗin, su fito su takura gwamnati, su matsa ma gwamnati, su sa ma gwamnati ƙaimi don ta yi abin da ya dace don waɗannan abubuwan su kawo ƙarshe. In ba su yi haka ba, to tabbas gobe kiyama sai Allah ya tambaye su. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da kuma waɗannan fitintunu. Na
Malam, kamar yadda kace mutanen mu su riƙa magana. Malam, ka lura da wanda aka faɗa gaskiya 'yan arewa
yan arewa.
a ita gaskiya 'yan arewa an yi posting kuma yadda magana za ta kai ga inda ya kamata ta kai. Amma da yake abu ne na Tinubu, wasu ne su sa da manya wasu ba abun
Ba shi ne dalilin ba ma'ana. Waɗanda ya kamata su yi maganar, waɗannan da arena maganar su ba a ɗauke ta bakin komi ba, ta da nauyi ne.
To ai malam, abin da yasa inda wasu mutane can daban wannan abin da aka yi da sai ya kai inda ake son ya kai, kowa sai ya ji abin da ake.
Abin da nake cewa yanzu
Za su saka kowa zai magana, amma yanzu wannan abin duk ba su sa hannu ba, kowa da
ba su na?
jaridu da manya da wanda ya kamata duk su kula da abin da ake magana mu 'yan arewa duk ba su sa hannu kowa
A'a, to aiwa zai yi magana su sa hannu? Eh, yanzu yau sarkin musulmi ya tara sarakunan arewa gaba ɗaya suka ce wurin Tinubu, suka ce ga abin da ake, ga abin da ake, gaskiyar magana a kawo ƙarshen wannan abin. Jaridu za su ɗaukai a matsayin labari? Za su ɗauka. To ba su je ba. To don yaro ya zo ya rubutu a social media, ƙarshe dai ya samu waɗanda za su yi comment, abin duka ya tsaya a nan. Amma akwai waɗanda su in sun yi magana dole wallahi sai gwamnati ta ji su.
Akwai wannan.
Ka fahimta?
Sannan kuma akwai kamar yanzu in abin ta shafi irin haka, ko da bidiyo suka ɗora ko wani abu, su kansu masu platform na social media ba za su gani su kai inda ake buƙata ba.
Yawa.
Yanzu ka ga addu'o'in da kai ran Juma'a game da waɗannan ɗaliban. Idan aka yi posting irin wannan bidiyon, ƙarshe ma suna iya deleting, ko kuma ga mutum sun yi haƙuri sai ɗari uku. Amma in ya shafi wani abu kamar huɗubar da aka yi satin da ya wuce, ai kan maulidi aka yi. To tun baccin maulidin da na raba da dama na yi tunanin za su yaɗa. Tun baccin maulidin ta je duk inda ake so da yake Wannan ba an saba yin ta kusan duniya. Amma shi ta magana social media sai suka daƙile ta. TikTok da YouTube da Facebook da ko ina ma dai kusan duka ba su bari kowa ya shi ne ke cewa
To Allah ya sauke.
Kansu ba su bari har da CNS irin wannan ba za su. Amma wani abu ne can daban, ko wani yadda ake sallah ko wasu da ake suna iya bari kowa ya gani. Amma wannan kashe-kashe su ba su sa.
To Allah ya sauke. Allah ya sanya mana mafita, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.